Wannan abin da suke gaya muku ya zamo ina kullum fiha. Eh, do ana yi, kowa ma na yi. A faɗi sunan mutum a ce ba mu hanyar shi. Ai Sunusi Lamido Sunusi shi ma rubutun da yake a wancan lokacin a babin addini yake rubutu. Shi yasa malaman addini suna da yancin su ma su ce ba su yadda ba. Kaza a yi mai raddi, a mayar mai da maganar shi cewa kar ku yaudaru da wannan maganar, ta saba ma sunna. To ashe kenan abin a bayyane ki. Don haka wannan ma ya isa shine raddi ga awaman gari, shine hujja kai ga awaman gari.
Kuma suna ta yaɗa
Eh, kai ma an turo ma hala. Shine hujjansu, su dai za su fi ganewa, ai wane ma yana yi, don haka shikenan. Eh, ku tsayar musu da dalilinsu da abin.
Suke kafa hujja da shi, ko makon da ya wuce shi aka yi ta tattauna a social media cewa abun da malam ya faɗa gashi bai raye, amma kuma tabbas gashi abin na aukuwa.
Wali kenan.
Ya faɗi abin da gashi kalmar shi da ya zo kan maganar hana aure ɗin nan da yake za a hana auren talakawa aure, ko mace wanda mijinta ya duke ta talama. Ce yana faɗa da addini, malam ya taɓa faɗi, an taɓa magana kan shi.
To fa. Fa innahu man yara man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Shine za mu yi ta tunawa. Dole ne mu ga saɓani da yawa. To wannan dai wa mimman la yu'khadhu anhu al-ilmu al-mufakkiruna wa fuqaha'ul waqi' as-siyasiyun, masu maganan siyasa kullun da maganan abubuwan da suke faruwa yau da kullun. Al-fikrul islami, wato wannan kalmar cikin baka, al-fikrul islami wato fakira ta musulunci. Hadhihi al-kalima ta'ani ma yafruzuhu al-aql min al-afkar, abin da hankali yake ɗauka daga cikin tunani. Wal islamu wahayun walaysa bi fikr. Shi musulunci wahayi ne ba fikira ba ne, yana so ya rabe mana. Wannan makarantarsu daban ne, wannan ma makarantarsu daban ne. Wal fikru laysa bi ma'sum, shi kuma fikira wato irin hangen nesan ka a ƙwaƙwalwa shi ba masumi ba ne, yana iya faɗa ma shirme, yana iya faɗa ma daidai. Wakaza kalimatu tasawwurul islami, shi ma cikin baka kalmar tasawwurul islami mahangan musulunci, amma irin nasu kalmomin ba mahangan musulunci na hukunci aya da hadisi ba, su sun sawwara abin ta gefen su. Li'anna tasawwur masdaruhu al-fikr, domin wannan tasawwur din da ake magana tushen shi daga maganan tunani ne har ila yau. Al-muhtamilu lis-sidqi wal kadhib, yana ɗaukan muhtamil ga gaskiya ko ƙarya, yana iya ɗaukan gaskiya, yana iya ɗaukan ƙarya. Wa qad ankara Allama bin Baz a can ƙasa, bin Baz ma rahimahullah yayi inkarin wannan kalma kama fi fatawa kaza kaza wa kaza, a Sheikh bin Uthaymeen kama fi fatawa kaza kaza. Dukkanin su da bin Baz da bin Uthaymeen sun yi inkarin wannan kalma da ake amfani da ita. Sai yake cewa wa al-kutubul fikriyya tu'athir fi tariqatil kalam, wato irin littafai wanda suke na 'yan fikira, 'yan afkar ɗin nan, tana tasiri a hanyar 'yan alkalam, irin hanyar irin waɗannan masu zance ɗin nan. Wa tu'athir fi tariqati tafkir, tana tasiri kuma a cikin irin hanyar tunaninka waɗannan littafan. Wa tu'athir fi tariqati ta'amul ma'an nusus shar'iyya, tana tasiri wurin hanyar ta'amulinka ga nassoshin shari'a. Wa tu'athir fil fahm, tana tasiri cikin fahimta. Wa hiya fi haqiqatiha taqdimun lil aqli anin naqli. In ka tona ta haƙiƙaninta za ta baka cewa gabatar da ƙwaƙwalwa ne akan nassi, ƙwaƙwalwarka ce za ta yi aiki ba nassin shari'a ba. Wa ka'annan naql nususun mujarrada anil faham, kaman dai wato naqal nususun mujarrada anil faham, kai ka ce su suna ganin wai nassoshi kawai magana ce babu fahimta a cikin magana. Kawai Allah ya ce kul huwallahu ahad, ba wani fahimta ciki, kawai magana ce. Ya haka ba ilimi a cikin Alkur'ani da hadisi su a ganin su. Sai ka zo ka wasa fiqihunka, ba ma fiqihu ba, kwakwalwarka, fikirarka ka baza ta, sai ya ce kai wani mufakkir ne. Amma wai kawai ka kawo nassi ka yi shiru, wannan babu wani ilimi, ba fahimta a ciki. Fahum yukayyifuna nusus wa yafhamunahu ala ahwa'ihim.
Suna sanya nassi a kaifiyan yadda suke so su fahimce shi akan son zuciyansu. Kama annaha raddun liman hajji salaf, kama yadda dai kasan wannan yan fikiriya ɗin nan, yan bin ƙwaƙwalwa, raddi ne wannan tunanin nasu ga manhajin salaf wa fahmihim, ga fahimtar musulmin farko din, lin nusus shar'iyya, ga nassosin shari'a. Wato istafattuhu min akhi fadilatu Sheikh Ustaz Doktor Muhammad bin Umar Bazmul, daga dan uwana farfesan ilimin shi Umar Bazmul, daga wurin shi na samu, jazahullahu khairan. Shi wannan kani ne ko wancan wa? Shi wannan Ahmad ne, wancan kuma Umar. Wannan Ahmad, wannan Umar, dukkaninsu Bazmul, duka suna wallafe-wallafe. Sai yake cewa wahum fil haqiqa ahlul ahwa wa bid'ah. Mufakkirun ɗin nan a haƙiƙanin su 'yan son zuciya ne da biɗa. Walakin afradu lilibasihim libasal ilmi, sai dai wato sun riga sun keɓantu da tufafinsu, sun rufe jikinsu da tufafin ilimi ne kawai. Wa illa fahum min ahlul biɗi inda ahlun nazari, amma in ka duba su da kyau, 'yan biɗa ne a wurin ma'abota nazari da kyau za su gane haka. Qala Aliyun, Ali yake cewa law kana ad-dinu bir ra'yi lakana asfalul khuffi aula bil masi min a'lahu. Da addinin nan da ra'ayi ake yin shi da fikira, da ai huffi shafan ƙasa yafi dacewa, tunda nan ake takawa ai, to nan yafi kamata a shafa ba sama ba, da ra'ayi ake bi da fikiran mutum. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahir khuffaihi, ni kuma na ga annabi yana shafan zahiri saman huffin shi, inji Ali bin Abi Talib. Hadisi ne da Abu Dawud ya rawaito cikin Sunan da Daraqutni cikin Sunan, isnadin shi mai inganci ne. Wa qala Abu Zinad, Abu Zinad yake cewa inna sunana wa wujuhul haqq, da sunnoni da fuskan gaskiya, la ta'ati kathiran ala khilafin ra'ayi, yawanci suna zuwa a sabanin ra'ayi ne. Fama yajidul muslimuna buddan min ittiba'iha, musulmi ba su da zabi sai dai su bi wannan. Min zalika annal ha'iza, daga cikin misalai, ita mai haila, mace mai haila, taqdi siyam, in hailanta ya yanke za ta rama azumi, wala taqdi sala, amma ba ta rama sallah. A hankali, dan me ba za ta rama sallah ba? Sallah ba wajiba bace, azumi wajibi ne. To in haila ya hana ta, mani'u ya zo, in ya kaufa yanzu sai ta dawo ta yi shi. Don haka yin hankali za a kawo cikin addini, sai a ce mace mai haila in ya yanke ta rama azumi, ta rama sallah. Amma saboda ba a hankali ne na kwakwalwar ɗan adam ba, sai aka ce ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Haka nan manzan Allah ya koyar, shikenan ilimi ya tsaya a nan. Su suna da ganin ujub da ilimin da suke zaton suna da shi akan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzan Allah ya magana, idan bai dace da kwakwalwarmu ba za mu ɗauka ba. Haka wani babban su ya faɗi a cikin ƙasar Misra. Amma mu ko muna cewa dukkan magana, ko da kwakwalwarmu bata kama ba, ita ce mai rauni, magana manzan Allah ce daidai. Shi haka ya ce wancan Muhammad Gazali babban su ne, shi ma mufakkir ɗin ne. In ko hadisi ya inganta, shi ne ma'ana ko manzo Allah ya faɗa. Idan magana bata shiga ƙwaƙwalwa na ba, ba zan ɗauka ba. Da wannan yaki ɗaukan bakin kare kenan. Wa qala al-Auza'i, Auza'i yake cewa ma baqiya ya baqiya, na'am, ya baqiya, yana magana da baqiya yake cewa al-ilmu ma jaa an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilimi fa shine abin da ya zo daga ashabu Muhammad, sahaban annabi. Wa ma lam yaji an wahidin minhum falaysa bi'ilmin, da abin da bai zo ta jikin sahaban annabi ba ilimi ba ne. Ilmul kalam ba ilimi ba ne kenan a wurin shi. Ilimin falsafa ba ilimi ba ne kenan. Ilimin sihiri ba ilimi ba ne. Duk waɗannan ilimomin da yau aka shagaltar da matasa da shi ba ilimi ba ne. Wani daga cikin matasanku ɗan Ikwan ya ce mini shi suna yin wannan abun sihiri kenan. Wai mu rashin ilimi yasa muke ganin shi ma ba kyau. Abu Huraira ya ce ya sami ilimi biyu daga Annabi sallama, ɗaya ya bayyana, ɗaya in ya bayyana za a cire wannan wuyan. Wanda bai bayyana ba, malamin shi ya ce mishi haka, ya ce mun fa malamin shi ya ce mishi ilimin nan ne da mu muke inkari, muke ce mai sihiri. Wannan gida gida ɗin nan da za a yi harafi A sa wani jimun nan, a sa wani shinun nan, ra da sau. To wai wannan ilimin ne Abu Huraira ya samu daga manzon Allah. A wani hadisi ne? Idan aka samu hadisi ya ce a samu haka, to a samu mana sharhi da musulun farko suka cewa wannan ilimin ne na hatimomi. Shi yasa duk tafiyan da ba a gina ta kan aƙida ba, daji za ta kai ku. Sun ce za su kafa gwamnati, gwamnatin matsafa, su za su yi mata suna da baki gwamnatin musulunci, amma kuma matsafa ne, don gashi suna tsafi. Sun ce wai ilimi ne ma daga manzo sallama, Allah ya tsare shi da wannan. Qala Abdullahi bin Daud al-Khuraibi: laysa ad-dinu bil kalami, ba wai addini da ilmul kalam ake yin shi ba, innama ad-dinu bil asar, ilimi da ilimin hadisi ne ake samun shi. Akhrajahu al-Khatib fi sharhi sharaf ashab al-hadis. Wancan kuma na baya akhrajahu Ibn Abdul Barr cikin Jami Bayan al-Ilmi fadlihi na maganar Auza'i. Wa qala Ahmad bin Hanbal: ra'a ash-Shafi'i, ra'ayu ash-Shafi'i afwan, wa ra'ayu Malik wa ra'ayu Sufyan kulluhu ra'ayu. Ko ra'ayin Shafi'i ko na Maliki ko na Sufyan, duk wannan ra'ayoyi ne fa. Wa huwa indi sawa, a wurina duk ɗaya suke, don ra'ayoyi ne. Wa innamal hujjatu fil asar. In zaka kawo mun hujja, kawo mini hadisai kawai. Ya zagi malamai, amma su haka kwalwarsa zai ce, za su ce wanda ya zagi malamai. To shi yasa wani lokaci awam sai da taka tsantsan harka da su. Amma yin a cikin aji ne duk za a faɗa a wuce, duk kowa ya gane me ake nufi. Amma in ya shiga hannun awam ana ta mulmula shi, sai su ce su ba su gane ba, ana cin mutuncin malamai. Ya za a ce wai ra'ayin Malik wai ra'ayi ne, wai su a wurinsu duk ra'ayi ne, duk da wanda yake faɗi shi ya isa ya faɗi. Shi ya isa ya faɗi, Imam Ahmad ne, ra'ayi ne, amma hujja a asar, wannan maganar hujja na asar, kowa ma ya isa ya faɗi wannan. Ra'ayin kowa ra'ayi ne, hujja na asar. Amma waɗannan malaman na sunna ne dukkaninsu da ya faɗa guda uku. To a inda ba a samu asar ba ana ɗaukan maganarsu. To amma inda maganarsu ta kuskure ta samu asar, ba a fatan haka, to ba za a ɗauki tasu ba, sai a ɗauki asar ɗin. To wani su ma sun faɗa haka. To wani daga cikin masu da'awar salafiya da daɗewa, ko yanzu yana yi ban sani ba, ya ce cin mutunci ne wai a riƙa karanta waɗannan asar ana cewa wai idza sahal hadisi fa huwa mazhabi. Ya ce kar a ƙara faɗin wannan a gaban shi, wannan rashin ladabi ne ga Maliku a ce wai maganar shi za a ajiye ta a ɗauki wata magana. To suna mancewa wurin yaban malamin sai kuma su naƙasa manzan Allah sallallahu. To shi manzan Allah sallallahu fa shi da aka ajana shi, shi ma sai ka ɗauko kalmominka sai ka ajiye a can. To mu sai muka ce na manzan Allah ne a gaba, sai ka ce ai mu mun naƙasa Maliku. Ko ƙila mu ba wannan mutumin naku uzuri saboda girman azumin Ramadanan nan, lokacin da ya faɗi cewa da kunnen shi ya ji muna zage Imam Malik, ƙila wannan irin kalmomin ya ji yake ganin zagi ne ƙila. To amma tunda an tambaye shi kwanan wata ba sai ya faɗa ba, sai a saurara gaba ɗaya sai a fitar da wurin a mai bayani.
Ko kan ce shi bai a cikin.
Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Amma kuma mun ji daɗi ba saboda dukka waɗannan da suka zama ƙarfan ƙafa suka hana sunna motsi, duk Allah ya bibbige mana su, ba su da wani kuma katabus, ba su da katabus. Kuma sirrin kenan wannan ka'idar da muke karanta ta yanzu da muka ɗauka, cewa kowa ya harkan gaban shi, mu ba ma kutsa a wurin su balle mu ji, hankalin mu kwance. Amma muna kutsawa dama dole mu ci abin da bai mana daɗi ba. Don haka asaru ne dalili. Wa qala Ishaq bin Hibat al-A'mash, al-A'mash yake cewa su'ila al-Imam Ahmad anil khatarat, an tambayi Imam Ahmad game da irin wannan ilimi wal wasawis wanda sufaye suke samu. Faƙala sai yake cewa ma takallama fiha sahabatu wala tabi'un. Sahabai dai ba su ce komai akai ba, tabi'ai ma ba su ce ba. Ya ga gaban magana, wato yake yana so ya ce ni ma ba zan ce ba.
Kada ku yi kenan. Duk abin da bai zo ta hanyar waɗannan ba, ku bar shi.